Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salatul qada, sallar ramuwa, ita ce bahasinmu na gaba. Sallar ramuwa ita ce sallar da ake bin mutum bai yi ta ba sakamakon sakaci ko rashin lafiya ko wani abu. Idan mutum ya jinkirta ta har lokacin ta fita ya yi sabo, wajibi ne tuba zuwa ga Ubangiji ya kuma ramata. Wannan sallah ta wajibi da ake ramawa, a idan ya san cewa sallarsa, misali ya san cewa, ko kuma wanda ya sallah sai san cewa lallai sallarsa ba ta yi ba, to shi ma zai rama. Kamar wanda ya yi sallah akan lokaci amma sai ya tabbatar da cewa shi bai yi arwala bai sallah, shi ma zai rama. Daidai yake da wanda ya bar sallah bai yi ta ba lokacin ta lokacin ta ya fita, shi ma zai rama sallah. A bai kamata ba ko ya wajaba ga wanda yake da ramuwar sallah kada ya wulaƙanta ramuwa din, kada ya wulaƙanta sallar da yake ramuwa a kansa. Na'am, ba wajibi ba ne ya tashi da gaggawa yi ta, amma kada ya wulaƙanta rama ta. Kama na bin shi sallah ya shekara bai rama ba, shekara bai shekara gomomi ma bai rama ba, wannan wulaƙanta sallah ne, keta hurumin sallah ne. Idan ya zama ya san akwai ramuwa a kansa, to da ya samu faraga ya tashi ya je ya rama, da ya samu nutsuwar ruhi ya tashi ya je ya rama. Sannan kuma idan zai rama sallolin da ake bin sa, kamar idan suna da yawa, to ba wajibi ne yi su a jere, sai dai wajibi ne jeranta sallolin da suke masu lokaci ɗaya. Misali a zahar da al'asar ɗin ranar Lahadi na satin da ya wuce da bai yi ba, wajibi ne jera su sai azahar ɗin ya la'asar. Amma magariba da isha ɗin wannan ranar da asuba ɗinta ba wajibi ba ne jera su. A na magariba da isha wajibi ne jera sai magariba ɗin ya isha. Amma zai iya yin asuba ya yi magariba da isha su ne azahar da al'asar, zai yi azahar da al'asar su ne isha su ne magariba da isha, haka. Dole ba ne sai jera su kamar yadda suke a ranar. Amma sallolin da suke da lokaci iri ɗaya, magariba da isha, azahar da al'asar, wannan su ne wajibi ya jera a cikin sallolin da ake bin shi. Idan mutum yana da salloli da yawa da suke a kansa wanda yake bai rama su ba kuma ya manci adadinsu, to dole ne ta yin salloli yana rama har sai ya ji adadin sallolin da yake da tabbas yanzu lalle ya rama sallolin da suke kansa. Kuma ya halatta ya zo da sallar qada'i a jam'i. Ana bin shi sallar jam'i, ya ga liman ya tashi sallah zai yi jam'i, to ya halatta ya shiga ciki a bi shi. Ba dole ba ne sallar mamu da ta liman ta zama ɗaya. Yawwa, sallar shi tana qada'i, sallar liman tana ada'i, shi liman akan lokaci shi kuma qada'i. Kuma zai iya yiwa sallarsa ta zamanto a zahar, amma sallar liman la'asar ce, ko sallar shi la'asar, sallar liman azhar ce. A koyin jam'i babu sharɗin kaɗaituwar sallah. Da yake nan babu sharɗin kaɗaituwar sallah, ba sharɗin ta zama ƙada'i ce ko ada'i. Mai kowanne zai iya bin mai kowanne. Wanda yake ya canja mazhaba shi ma ba zai rama sallarsa ba. Wanda yake mazhaba Ahlul Bait, yana mazhabin Ahlul Bait canja mazhaba ba zai rama sallarsa ba, ko da ba ta daidai ba a mahangar waccan mazhaba. Wanda ya zo ya bi mazhaba Ahlul Bait, misali ba maliki zama mabin Ahlul Bait, mazhabin Ahlul Bait, ko ba shafi ko ba hanafi ko ba Hanbali, sallarsa ta da matuƙar ya yi ta a mahangar mazhabarsa cewa daidai ne, ba zai rama ta ba. Amma da ba maliki zai zama mabin Ahlul Bait kuma sai ta bayyana sallar da ya yi a da a matsayinsa na ba maliki ba ta yi ba, to dole sai ya rama.
Amma matuƙar a Malikiya sallarsa ta yi don ya zama mabiyin Ahlul Bait a yanzu, ko da a mahanga Ahlul Bait ba zai rama, ta ɓaci, sallarsa ta yi, tunda a wancan mazhabin sallarsa ta yi. Wannan shine hukuncin da ya zo daga Ahlul Bait, daga kakansu manzon rahama sallallahu alaihi wa. So da haka shikin canja mazhaba baya sa sallar mutum ya sake ta, musamman ma tun da a wancan lokacin sallarsa ya yi ta daidai. Haka nan ma wanda yake ba musulmi ba, don ya musulunta ba wajibi ne rama sallolin da bai ba tun daga balagarsa. Yanzu yana ɗan shekara bayan ya musulunta, ya a ƙa'ida shekararsa 14 zai wajibi ya sallah. Daga shekara 14 wajibi ne ya sallah. Mace kuma daga shekara 9 wajibi ne ta fara sallah. Sallah ta hau mace idan ta kai shekara 9 wajibi ne. Sallah ta hau namiji idan ya kai shekara 14 wajibi ne. Ba dole ba ne shekarun wajabcin sallah ya daidai da shekara ta balaga ta halitta. Zai iya yarinya ta kai shekara 9 bata balaga ba balaga ta halitta, amma ta balaga da ma'anar wajabcin taklifin shari'a ya hau kanta. Haka ma yaro ba dole ba ne ya kai shekara 4 ya balaga balaga ta hukuncin wato na halitta, amma balaga ta wajabcin hukuncin sallah ya hau kan. Saboda haka mu gane wannan, kada a cakuɗa su abubuwa guda biyun nan. Da yawa wasu sukan cakuɗa wannan abubuwa guda biyu, sai da haka sai su ɗauka dole sai a bisa ɗabi'ar halitta ma an samu balaga. Ba haka ba ne. Ko da bai balaga ba a halitta, matuƙar ya ji 14 ko mace ta ji 9, ko da a halitta ta bata balaga ba, tana nan yarinya, amma wajibi ne ta sallah matuƙar ta shekara 9. Wannan a san a kiyaye wannan. Wanda ba musulmi ba wajibi ne rama sallolin da suka wuce masa lokacin da yake ba musulmi ba. To shin za a iya rama wani? Eh, za a iya rama wani. Ba wajibi ba ne, amma wajibi ne akan wasu. Babban ɗa namiji wajibi ne ya rama babansa sallolin da bai ba da azumin da bai ba. Abin da ake nufi da babban ɗa namiji shine ɗansa na farko namiji, ko da ko shine ɗan auta. A ce yana da 'ya'ya 5 duk mata ne, amma akwai ɗan auta na shida namiji, to wannan namiji shine babban ɗa namiji. Muhimmi wanne ne aka fara haifa? Kuma ba ana nufin shekaru ba, ana nufin haihuwa. Don haka da na da 'ya'ya biyu maza, wani 'ya'ya biyun maza ɗaya ya girma ɗaya da kwana ɗaya, to wannan wanda yake ya girma kowa da kwana ɗaya shine babban ɗansa namiji. Su da haka idan uba ya mutu ana bin sa azumi ko sallah, dole ne wannan babban ɗa namiji ya rama masa abin da yake kansa na sallah da azumi. Zai iya bayar da kuɗi a rama masa ya biya, zai iya rama da kansa, wannan ba matsala, ya rama da kansa ko kuma ya biya masa a rama masa. To wannan a taƙaice kenan game da sallar ramuwa. Sai a kiyaye sallah ya zama an yi ta akan lokaci, kuma wulaƙanta sallah wulaƙanta addini ne baki ɗaya. Muhimmancin sallah ba ƙaramin muhimmanci ba a cikin doka ta addinin musulunci. A matsala ta gaba shine sallar jam'i. Mun so ya zamanto mun yanke bayanin domin yin sallar jam'i a zaman kanta, ta zamanto tana da bayani mai zaman kanta, sai dai wannan ba zai hana mu fara bayani kanta ba domin nuni zuwa ga muhimmancinta. Sallar jam'i tana daga cikin sallah mafi girma, mafi kima a musulunci, kuma ladanta ya ninninka sallar da take ta mutum ɗaya. Ana son sallah ta zamanto tana da wani ɓangare na haɗa kan al'umma, wani ɓangare na soyayya da ƙaunar juna tsakanin al'umma, wani ɓangare na yaɗa zumunci da sadar da zumunci tsakanin juna cikin al'umma. Wannan babban muhimmin abu ne, shi yasa musulunci ya karfafi yin sallar jam'i. Lada mai yawa ya zo game da sallar jam'i, ba ma sai ba tare da akari da wannan ladan ba, hadafinta kawai na haɗa kan al'umma da sanya insijami, haɗuwa da juna, da sanya haɗin kai tsakaninsu kawai ya wadatar ya muhimmantarwa mutum sallar jam'i yadda take.
Shi yasa mustahabbi ne a ringa tare a sallar jam'i. Mustahabbi ne ma mutum ya zauna in lokacin sallah ya ringa sauraron kiran sallah, domin da an kira sallah ya tafi sallar jam'i. Sallar jam'i ta fi sallah ta mutum ɗaya lada nesa ba kusa ba. Don haka bai kamata mumini ya bar sallar jam'i ba wani uzuri. Bai halatta ba ma ya bar, bai kamata ba, bai halatta gare shi bai sallar jam'i idan yana nufin ba ruwan shi da ita. Na'am, inda ya bar sallar jam'i da nufin tana da muhimmanci, amma shine da kasalarsa da rashin son darajarsa a wajen Ubangiji da rashin son ɗaukakan ladansa a wajen Ubangiji yake zuwa, wannan abu ne ba. Amma ya ƙi zuwa sallar jam'i da nufin ba ta da ma muhimmanci, ba ta da ma wani kima a wajen shi, to wannan bai halatta bai zama da wannan yanayi da wannan sharaɗi. So da haka sallar jam'i tana da muhimmanci. Kuma idan mun zo zama na gaba za mu yi ƙoƙari mu faɗi sharuɗan sallar jam'i da kuma abubuwan da suka shafi hukuncin sallar jam'i. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.